Shugaban masu tashe na jihar Kano, Auwalu Sani na Lako, Sarkin Gwagwaren Kano, wacce ta samu sahalewar kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.
Mutane suna fakewa da wannan kaɗe-kaɗe, ko da yake su ba za mu kira su 'yan tashe ba, 'yan tada hankali za mu kira su. Masu kaɗe-kaɗe da gwangwanaye da jarkoki suna wa mutane sata, su kwashe, su kori masu kantuna, su kori masu kayan abinci da masu shayi, duk su kwashe musu kaya. Saboda haka ni a matsayina na shugaban masu tashe na Kano, ina gaya wa jami'an tsaro da kuma kowane fanni, 'yan Hisba ne, 'yan bijilin ne, hukumomin 'yan sanda, daman wannan aikinsu ne. In suka gan su, su kama su kawai, saboda ba tashe ba ne wannan, tada hankali ne. Bi ma'ana in za a yi tashe, shi tashe abu ne na ba da dariya wanda za a zo a nishaɗantar da mutane, a sanar da su, a yi musu abin da za su yi barkwanci ya kore musu halin da suke ciki na azumi, a ba su abin da za a ba su, to shi ne tashe. Amma wannan tada hankali suke yi. Saboda haka duk inda aka gan su, in ƙungiya ce ta unguwa ta kama su, in ma menene to su kama su. Shi ne umarnin da muka samu daga gwamnatin jihar Kano, to kuma gashi mun sanar a matsayina na shugaban masu tashe na Kano.
Da fatan al'umma za a kiyaye. Saƙo kenan daga bakin Sarkin Gwagwaren Kano, Auwalu Sani na Lako, wacce ta samu sahalewar kwamishinan yaɗa labarai, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.